Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 56. Ɗinta ta sa a kan kirjinsa, tana mai yawo da su cikin zarya, tana mai buƙatar dawo da shi hayyacinsa, amma ina, kamar haukata shi ma take yi. Shakira, ko in ce Latifa, tana mutuwar son ta ganta tare da gayin song. Ita ba 'yar kowa bace ba ma, amma ta daɗe tana rantsuwar cewa sai ta auri ɗaya daga cikinsu. Da ta ga kamar saurayinta Abe yana da buhu-buhun 'yan mata, ba lallai ne aure ta ba, shi ya sanya kawai ta juya akalarta kan ɗan uwansa Abi. Alto tun ba a yi nisa ba, mugun shan giyansa da azaban ƙarfinsa a kan gado, yana so ya gajiyar da ita. Kullum ya kwanta da ita sai ya jijjiga mata ciwo. Because he is rot, kuma baya sauka akan mace ta sauƙi. In ta zo ɗakinsa kullum zaka ganta a tuɓe, saboda kusan al'adar su ne in suna tare da mace, she will always be treated as a whore. Kuma in sun gama haka za su bata kuɗi ko tana ƙi ko tana so, kamar dai karuwar gaske. Daga hannu sama yayi kafin ya sauke su slowly akan heavy, heavy butt ɗinta. Cikin mugun jin daɗin me take yi masa da ƙarfin sha'awarsa ya mammatse ta, ya mammatse butt ɗin nata, ya matso ta ƙirjinsa sai daidai kan cibilankensa ya yi please, ya ce, "Please suck it, suck it please, ya fi yanda nake yi maki, akwai daɗi fa, ba kya son albarkata ta yau?" Fuskar ta kamar za ta yi masa kuka, ta rankwafo, ba ta iya yin komai ba sai dai ta shashafa chest ɗinsa. Sannan ta sauke small ɗan lips ɗinta akan cibilanken nasa, ta soma tsotsa masa shi a hankali. Ya rufe idonsa tsam ya ce, "Oh, oh my God, ci gaba, kada ki daina." Da wannan irin shauƙin ya shiga shashafa bayanta zuwa hips ɗinta. A zauce yana mai fara wasa da fatar manyan duwawunta. Latifa ta kasa daurewa, kuka ta fashe da shi. Ji yake yi ba zai iya ba, don duk sanda ya tuna shegen daɗin da yake ji sai ya ji bai da wani irin buri a rayuwarsa face ya same ta. Duk ya haukace yana share mata fuskarta. Uban nishi da matsar da yake mata a zauce sa ta manne haƙoranta kaɗan, ta ɗan ciza masa wajen cewa yake zai mutu ne. Yana sambatu ta ci gaba da a hakan a birkice har ya turo kanta ƙasa kan marasa ya ce, "Saura nan." Haka ta daure dai ta riƙe abin ta dai ci gaba da yi masa yadda yake so. Cikin fargaba yanda take huci tana wani numfashi ya hana ta aikata komai. Shi ko sai tuttura mata yake yana ce mata, "Yauwa, ci gaba, kar ki tsoronsa, sai hello za ku saba, dole ne ma ku saba." Can ta shiga zaro idanunta waje. Kasa haƙura ya turo mata a setin bakinta very roughly, ya goga kan a labbanta da har sai da ta tura harshen ta sauke akan head ɗin. Jin ta laso ruwan da ke wajen Abe ɗin ya jawo ta gurnani. Hakan yasa ta ja labban bakinta ta daɗe inda zai haɗiye kanta, ta cusa kan duk ta cusa kai ɗan hankalinta. Wani wawan ihu Abi ɗin ya sake jin yadda ya cike ƙaramin bakinta. Ga wani ɗumi mai zautarwa. Ya ce, "Ash, wayyo Allah, za ta kashe ni, what a sweet mouth." Latifa tana fara motsi ihun shi ya sa tsimin jikinta ya harba sosai, jikinta ba ƙaramin rawa yake ba. Daurewa ta yi tana tsotse sa kamar yadda ta saba gani a porns ɗin da take kakkalla. Abi ya shiga mimmiƙewa yana roƙonta kamar taɓaɓɓe, "Don't stop, oh God, I am suffocated with sweetness. Please karki daina, keep killing me baby, wow, expect you are marvelous, no one has did it, right? Ni naki ne, ci gaba kawai, kar ki fasa, ko ma kike so a duniya zan baki, I swear." Yana yi yana danna ciki ciki duk iya dauriyarta sanda ta soma tari tana jin ama amai mai zafi.
So gaba ɗaya ya haukace mata dan bai ma san me yake ba. Jin wata jarababbiyar muguwar ruwan sha'awarsa tana turowa ta cikin marasa ya sa ya wani binciko ta, ya ɗora ta a kan lens ɗinsa, ya shiga jujjuya bakin abinsa a daidai jikinta. Wani iri-iri take ji kamar ana tsinka ta. Ta karkarewa ta yi, ta tsala wata irin ihun tsoro kar ya sake fasa ta. Kasa hakura ya dinga buga mata yana sambatu a haukace, sai can ya yi releasing yana mai da numfashinsa da sauri-sauri. Tana kuka ya wani jawo ta a kirjinsa yana ta lallashinta, ya ce, "Don Allah ki daina kuka, bari to in samu natsuwa. Har yanzu daɗinki nake ji wallahi, bai sake ni ba wallahi, kamar in haka nake ji, kina da bala'in kamar in yi hauka nake ji, kina da bala'in daɗi fa, you are so sweet, wata rana zan mutum miki fa." Tana jin shesheka, tana jin funny and naughty surutansa. Mancewa da kukan da take yi take ta soma turo bakin kamar za ta fasa mashi ihu, amma yanayin da take ji sai bata iya yi ba samsam. Ba ta so ta bar shi ya ce zai yi ta yin ta haka, ya zai ta yin ta haka, don wajen har yanzu da saura sosai ta ji zafi. Sai dai sosai zaucewa da kuma maganganunsa yake mugun kwaɗaita mata jin cewa sun za ta iya mallakarsa. Around 1:13 na dare, Abi yana ta lallaɓa ta ko za ta ƙara masa, tana tura baki tana jin jikinta. Da ƙyar dai ta yarda za ta yi masa massage, ta kuma shashafa shi. A hakan ma ta fara kenan ya ce lallai ta koma ta yi abin da ta masa ɗazu. Za ta fashe ta sauka ƙasa ta yi kneeling tsakanta tsakanin ƙafafunsa tana yi tana ga daga bakin door ɗin suka fara tsinkawa ihun shi. Gaban Abe ne ya wani faɗi, tunanin sakar dai wani abin ne ya faru da ɗan uwan nasa. Cike da fargaba sai ma ya riga Nashwan ɗin bakin ƙofar ya mannu. "Abi, Abi, are you okay?" Cike da sautin fargaba ya yi tambayar. Jin murya Abi ya firgita Latifa, amma she can't move saboda yadda Abi ya danne wuyanta akan abin shi. Lilo yake yi kam har can sama ta bakwai, bai ma gane irin hankalinsa yake ba, bai ma gane ina ne hankalinsa yake ba. Cikin layin daɗin abin da take masa ne ya amsa, "Abe, I'm fine, bro." Sai kuma ya buga ihun daɗi, ya sake ƙarar mai ban tsoro, "Wayo Allah, za ta kashe ni, na mutu, na mutu, na mutu, na mutu." Gaba ɗayansu a wajen gabansu ne ya ba da dukan uku uku. Nashwan da ke ba da haƙuri a take ya murɗa ƙofa ya shigo ciki cikin sauri. Kallon tsaf ya masu cike da mamaki, sannan ya yi sauri ya juya musu baya. Abe ya tsaya a gefe a daskare, aka bar Latifa da jajjan bedsheet tana kare jikinta daga tsugunan da take. Daɗe da za ta miƙe, Abi ya wani jawo ta kamar bai san da su ba. "Come here, baby." Kamar 'yar tsana ya aje ta gabansa, ya tultula ragowar abin da ya ta jawo masa ya firfito. Zumbur ya miƙe tsaye ya yayi mata zanin gadon ya barta a tumbur. Ya miƙe tsaye cikin wata irin shashashar masifa. "Me haka za ku gani? Me haka? Me haka? Za ku zo mini cikin tsakar dare? Ku shigo ma mutum a cikin ɗakinsa yana tare da matarsa." Tsaban takaici Abe ya kai masa naushi a baki. Nashwan da tuni yake kallon ƙofa yana juya ci karo da fuskar Latifa da bakin inda abin da ya fiffito mata duk ya jajjaba mata yana tsiyaya. "Oh, wayyo Allah!" Nashwan ya fara kakarin amai kamar mai sabon ciki. Haka ya nufi bathroom sink da gudu ya shiga kwara amai. Cike da barin jiki da ƙarfin hali Latifa take ta ƙoƙari ta suturta kanta. Abe kuma da bai yi wata magana ba ya cakumo rigarta da take shirin sawa. Wasu durarrun maruka ya shiga sauke mata, ta sa ihu tana birgima. "What is wrong with you, Abi?" Ya faɗa a zuciye. "Me yasa zaka buge ta?" Shi ma a zuciyan ya bugi kirjinsa ya ce, "An buge ta. This fucking whore. Dan ubanki ba za ki yi da ni ba ki yi da dan uwana ba. You bloody whore, the bloody whore. Ashe yaudarar dan uwana zaki yasa kwana 2 kika guje ni." Wani button ya kai mata a ciki kamar ya sami ball. "I messing with the wrong guy.
Ran shi ya yi mugun ɓaci kamar wuta, haka yake fetsa maganarsa aka bar haka yake fetsa maganarsa a gaban Abi ɗaure da zanen gado. Ya kalli wannan, ya kalli wancan, sai uban kuka Latifan take ci, ta ma rasa me za ta yi. Abi ya ce, "Ka san ta ne? Shakira ce fa, ita ce yarinyar da na samu zan aura." Abe ya ce, "Shakira? Latifa kika ce masa sunanki ko Shakira?" Da sauri ya taho zai wawuso gashinta. Abi ya riƙo sa a zuciya ce, "Ka sake ni, ni kam this girl sai na hallaka ki, kin kuma ban mamaki." Idanunsa suka ciko tam da azabar zafin kishinta. Ya juya ya ce, "Abi, duk neman mata na ban taɓa kiran wata real girlfriend ɗina ba sai ita, amma ki rasa wanda za ki yi karuwancinki da shi sai ɗan uwana. You are lie to him ko? Kika ce masa sunan ki Shakira. What are your evil plans against us?" Nan Latifa ta tashi zaune cikin rudani tana kuka, "I'm so sorry, Abi, wallahi sharrin shedan ne. I love you, Abi." Abi ya ware idanunsa cike da mamakinta, yana daɗa ɗaura zanen gadonsa. "Bitch, you love Abi and you love me?" Ya rintse idanunsa yana jin zafi dan ya saka rai shi ma akan yarinya. Ce, "No, no, ina bindiga na?" Durowarsa zai buɗe ta yi saurin kamo kafarsa a ruɗe. "Haƙuri, haƙuri Abi, please, I can explain. Wallahi ba yaudarar ka nake yi ba, na yi maka ƙarya ne saboda ka yadda da ni. Wallahi ina son ka." Yana kallon ta ransa a matuƙar a murtuke ce, "Kuma kina son Abe?" Ta kalli Abe din za ta gyaɗa mai kai, sai tim tim suka su duka biyun suka hauta da duka. "Wayo Allah na, wayo Allah na!" Tsaban tsiya tsiya Nashuwan ya fito kujerar gaban mirror ɗin su ya jawo ya zauna ya ci gaba da kallon su ana ta shagali. Da ƙyar dai Latifa ta kwaci kanta ta fice da gudu ta bar ɗakin. Abi yana ta kokowa da bedsheet ɗin da ya ɗaura a ƙugunsa. Ya nufi side light ɗin ya jawo kwalban giyansa ya balle ya tultula a bakinsa. Ganin yadda Abe ya zauna a bakin gadon yana hawaye, abin sai ya ɗaga masa hankali. Suna da irin wannan abun kofin yan biyun na son abu iri ɗaya, kuma da zarar asara ko nasara ya samu ɗaya sai ya shafi ɗayan. Haka ma suke ciwo. Tun daga can ya tsaya cikin karkarwar muryarsa, "Abe, I'm sorry, ni ban san Abe yana ya taso a Abe ni ban san." Abe ya taso a firgice yana masa alamun ba sai ya faɗa ba. Nan ya shiga ba su labarin wace ce Latifa da yadda bata da komi ya ɗauko ta a ƙasƙance ya raya ta, har disvirgin ɗinta sai da ya gaya masa shi yayi shi yayi. Shi ma Abi ya gaggaya mishi ƙaryar da ta masa akan ba ta ma san su ba, but it is still obvious they both like her. Amma da yake ba sa barin wani abu ya gifta tsakaninsu, sai suka ba wa junansu haƙuri. Abe ya daɗa jan hankalinsa akan yayi hankali. Nashuwan yana ta kallon su bai ce musu uffan ba. Daga lokacin Abi ya yi rantsuwar babu ruwansa da mace. Sun san shi sarai. Sometimes sai kaga ya faɗi abu a shashance, amma for sure har zuciyarsa nan haka yake. The situation did not seem serious to them, amma a wajensa duk abin da zai raba kansa da ɗan uwansa ya haƙura da shi har abada. Don Abe shine uwarsa da ubansa tun suna yara, kuma baya taɓa mancewa da hakan. Washe gari Nashuwan ya dawo gidansa da tunanin abin da ya faru da Abe da Abi da Latifa. Har sun sa an yi bincike a kanta, sun ji cewa ƙudurinta a rayuwa bai fita mallaki ɗaya daga cikinsu ba. Probably because of abin duniya a haka rayuwarta ta ci gaba da kasancewa inda aka cusa a ransa cewa kowace mace lusara ce kaskantacciya, musamman ma jaka wacce take iya bibiyar gayin sossom don kuɗinsu da matsayinsu. Shi bai ga alamar a duniya zai ga macen da take da kamun kai da sanin kima da daraja a kanta ba. Daga Lady Jasmine, Hanadi, Nala da sauran 'yan matan da ke gani, and even this smallish poor Zaira, gaba ɗayan su gani yake kamar ba su san kima da darajar kansu ba a matsayinsu na 'ya'ya mata ba. Fannin Zaira ko babu abin da ya sauƙi, saboda yanzu bata ma jan haushin ko wahalar aikin yi kawai take yi da imaninta domin ta tura ma likita kuɗin aikin da zai yi wa mamanta. Shi kuwa na gani yake yi kamar tana ciki Tana aiki ne saboda tsabar rashin kamun kai da naci irin na yara 'yan mata masu son maza su kula su. Kamar wata agogo haka ya shiga juya ta, ga tsantsar wulakancinsa na oda, aikin dafe-dafe, sai ya dawo ma lokacin wanka ma da ƙyar take samun yi. Ga aiki ga takura, wani aikin a ƙasa a kicin take bacci. Wani bin ma a ƙasa a kicin take bacci ba tare da ta sani ba. Sosai ta je mai tara mai tsaban wahala, amma ba ta ko lura ba. Yau kwananta 25 da dawowa aka biya ta salary. To ko sisi bata cire a ciki ba, haka ta tura su can asibiti, saura abinda ya rage wanda za ta biya. To ma sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.